To fa wata sabuwa. Bayan kama Bube, fitaccen ɗan gwagwarmaya Madaki ya aika mata zazzafan saƙo. Idan ba ku manta ba, cikin satin nan wata wadda ake kira da suna Mairo ake zargin cewar lalle ita ce ta kama Bube bayan ya je ƙasar Benin. To tun daga wannan lokaci da ta sa aka kama shi, jama'a da dama sun fito sun ba da haƙuri, musamman 'yan ƙasar Nijar, akan cewar don Allah don Annabi ta haƙuri ta saki wannan bawan Allah. To amma kuma duk irin wannan kiraye-kiraye da aka yi mata, shiru ta yi, ta kamar bata ji wannan kiraye-kiraye ba. Wanda kuma a ƙarshe ma lalle yau aka gabatar da Bube gaban kotu, wanda kuma daga kotu kun san abin da zai biyo baya shine za a tura mutum gidan yari. To sai dai bayan haka lalle Madaki ya fito ya tona asirinta, inda ya ce lalle a shekarun baya akwai wasu kuɗaɗe wanda ta karɓa a ƙarshe ta gudu ƙasar Faransa. Dama ko da wani lokaci duk wanda ka gan shi yana yawo a bayan ƙasa lalle mai laifi ne. To sai dai wanda aka kama a halin yanzu to lalle shi ne mai laifi, wanda kuma ba a kama shi ba lalle shi ba za ka kira shi da mai laifi ba. Dama ko da wani lokaci in dai takamarka ka fito ka ci mutuncin mutane, to lalle kai ma idan ka taɓa yin wani kuskure, to haka su ma mutane lalle za su zaƙulo wannan kuskuren su zo su faɗa. Yadda kai baka ji tsoron kowa ba, to kai ma babu mai jin tsoron ka. Kuma duk masu irin wannan ganganci su amfani da ƙarfi na mulki ko kuma ƙarfi na kuɗi su ce za su kama ɗan kafafen sada zumunta. To kama ɗan kafafen sada zumunta gaskiya ba mafita ne ba, domin yau idan mutum ɗaya ya zo ya maka laifi ka kama shi, to aƙalla mutum 1000 za su fito su zage ka. To ni ina ganin ba riba ka ci ba. Amma ko da wani lokaci idan ka zamanto kai mai zurfin tunani ne, duk lokacin da wani mutum ɗaya ya yi maka kuskure, to ka nuna kwata-kwata baka ga wannan kuskuren ba, kuma kar ka sake ka damu da shi. To amma matuƙar ka nuna damuwanka ko wane ne kai, to a ƙarshe mutuncin ka zai zube, domin jama'a da dama za su fito su ci gaba da zagin ka. Idan ba ku manta ba, a shekarun baya cikin tsohon mulkin shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari, akwai matarsa wadda ake kira da Aisha Buhari. A lokacin nan wani ya fito ya postin a kafafen sada zumunta inda ya ce lalle ta ci kuɗin talakawa ta yi ƙiba, kuma yaro ne matashi wanda bai kai shekaru 18 ba. A wannan lokaci ta fusata, inda ta aiko jami'an tsaro tun daga garin Abuja har zuwa jihar Katsina, inda aka kama wannan matashi wanda a ƙarshe aka kai shi can aka mai dukan tsiya, sannan kuma a kulle shi, wanda a lokacin ma ta nuna cewa lallai za ta shari'a da wannan matashi sai ta ga uban wane ne ya tsaya mishi a ƙasar nan tamu Najeriya. To da dai a wannan lokaci mahaifinsa ya nuna cewa lallai shi ba zai iya ja da Aisha Buhari ba, ganin cewa lallai mijinta shine shugaban ƙasa. Ta yi san duk kotun da za a je yanzu babu yadda za a inda da shari'a ne iya karɓo wannan ɗan ɗa. Da ya ce zai shiru da wannan magana, wannan yaro a bashi sai abin da hali yayi. To amma ƙanin babansa da yake shi ɗan rigima ne, ya riga san cewa kuma ba a mutuwa sai kwana ya ƙare, ko mai zai same ka, inda ce shi fa ya riga sai wannan rigiman. Take yanke ya fito a kafafen sada zumunta ya bayani a wannan lokaci, inda kuma talakawa suka shiga cikin wannan rigima da hukumomi na kare haƙƙin ɗan adam, inda aka yi tsohuwar matar shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari ca, masu zaginta suna zaginta. A wannan lokaci da ruwan zagi ya yawa, a ƙarshe har an kai yaron nan kotu, amma ita da kanta ne tace lallai ta yafe masa. To lallai ina ga ita ma wannan mai ran yanzu abin da ke shirin faruwa da ita kenan, tunda dai jama'a sun fito sun bata haƙuri cikin mutunci, ta yana cewa ita ba za ta haƙura ba, lallai so take sai ta ci mutuncin Bube. To yanzu ka kaddara idan tsautsayi ya sa kuma yanzu jami'an tsaro suka kashe shi, to ni na tabbatar su ma ƴan uwan Bube kaga ba za su haƙuri ba, domin ana samun irin wannan akasin wani lokaci ka fito kai kuskure a kafafen sada zumunta, wanda yake ganin shi a matsayin shi matsiyaci ne ba mutumin arziki ne ba, ya sa a kama ka, sai an je an tsare ka, daga baya kuma a jami'an tsaro su ci gaba da azabtar da kai, wannan sanadiyar haka sai ka zo ka faɗi ka mutu. To sai dai kuma in bayan ka faɗi ka mutu kuma daga ƙarshe kuma shi wanda ya kai ka a kashe ka shi ma fa sai ya zo ya dama, kuma yana cewa lallai shi ma yanzu yana buƙatar sauƙi, wanda kuma a wannan lokaci kaga reshe zai iya juya da mujiya, kamar yadda ya kama kace shi ba zai haƙura ba, to kaga su ma ƴan uwansa da abokan arziki su ma za su isa a kama ka kai da kai wannan abu, lallai kai ma ce ba za haƙura ba. Dole yadda ka sa aka kashe wancan, to dole kai ma a yanke maka hukunci daidai da abin da ka aikata, domin kai Kano cewar baka da mutunci ne, kuma matsayin da Allah ya baka na mulki ko na kuɗi baka yi amfani da shi ta hanyar da ya dace ba. Domin ko da wani lokaci ana son lalle a matsayinka na mutum, in mutum to dan uwan mutum ne, to lalle ko da wani lokaci in ka samu dama ka taimake shi ne ba ka zalunce shi ba. To amma su mutanen mu mafi yawanci za ga su in su samu dama in banda zalunci babu wani abu da suke ƙoƙarin su yi. Kuma wannan abin da dama yanzu shi yake mai da mutanen mu baya, da na Najeriya da na Nijar da na Ghana da na Kamaru da ko na wace ƙasa. In dai har a rayuwa aka ce yanzu ba za ka yi adalci ba, shi zalunci kawai shi ka sa a gaba, to lalle ko za ka ga kuma baya. Domin yanzu ita wannan mata.
Tunda ta kama Bube yanzu, jama'a da dama suke fitowa, 'yan ƙasa daban-daban suke mata ba ta haƙuri, ta yi haƙuri ta saki wannan bawan Allah. Kuskure dai yanzu ya riga ya yi, amma idan ta sake shi kaga ya fito ya ƙara mata rashin kunya, in ta kama shi to kaga ba wanda zai ƙara fitowa ya goyi bayansa. Amma da dama yanzu mutane sun nuna cewa lalle Bube ya da dama irin halin da ya shiga ciki. To amma wannan mata ta yi biris, bata damu da kowa ba, tana harkokin gabanta, ganin cewa ita lalle ta riga ta isa. To amma duk da dai na ga wani ɗan ƙasar Nijar ya fito ya kiraye kiraye, lalle mahukunta ya kamata su ga cikin wannan al'amari, ta yi amfani da ƙarfin dama, tana da tunanin cewa suna da wata ƙungiya. To amma wannan ƙungiyar ta sana ita kanta bata fi ƙarfin hukuma ba, kuma idan hukuma ta niyya ta kama wannan ƙungiyar, ba wai ita matan ma kaɗai ta sa aka kama shi ba, lalle za a iya kama ta, tunda dai ita matan lalle 'yar ƙasar Nijar ce. Kuma na tabbatar wannan abin da ya faru yau, inda ce yanzu a ƙasar Nijar ne wannan abin ya faru, ni na tabbatar wannan mata babu yadda ya dace da Bube. Kuma ko da ta kama shi, tunda lalle an san lalle Bube ya tare da shugaban ƙasar Nijar, to ko shugaban ƙasar Nijar kaɗai ya isa ya ƙwace shi, wanda kuma duk da yanzu ma yake a ƙasashen waje, in dai Allah ya sa yanzu wannan magana ya je kunnen General Tchiani, to a ƙarshe zai iya dubawa, wanda kuma duk da a ƙasar waje ne, to lalle zai iya yin bakin iya ƙoƙarinsa ya tabbatar da cewa an kuɓutar da Bube. Sai dai ko da wani lokaci, kamar da mutane suke ba Bube shawara shine, in dai an samu an kuɓutar da shi daga hannun wa'innan azzalumai, to lalle fa kiyaye zage-zage, domin zage-zage ba abin na yi ba, kuma wannan zage-zage ba ƙaramin mai da mutane ba yake ba. Shi ne hakikanin magana ta gaskiya. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, kai share ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla.
Umma, assalamu alaikum. Barkamu da yau, barkamu da wanga lokaci. Hausawa sun ka ce kowa kwana kowa kwana har da godi mara ido. Eh, kowa yana kwana, ita ma godi ma da ba ta da ido, ita ma kwana. Wanga mata da kuke gani ita ce ake ce ma Maira. Abin da ya sa ni kawo ta yau, ƴan tambayoyi zan yi mata. Dangance da na ga ita ma tana cikin waɗanda wai ke kokowa gani sun zaman sun ce wai demokuraɗiyya ce suke nema. Ke Maira, ba ke ta ki take amso kuɗin FPL ba ki canye? Ke mance FPL ƙungiya ta da an kai, ba ke ki take amso kuɗin nan ba, ki koma horon shi ki kwancin ki. Ki koma horon shi ki kwancin ki, yau ke amshi waɗannan kuɗi ki koma horon shi ki kwancin ki, kun tai kuna taron shegantaka da rena mutane. Ku a tunaninku haka ne za ku zuwa ku ce wai demokradiyya kuke nema, kuna ta cin mutuncin latiza Niger. Ina kuɗin da ke amsa na FPL, ko ba ke ta ba? Ke aza amince na yanzu ke har kina da bakin da ma za ki tsaya wani wuri ki ce wai kina da demokradiyya. To abin da nake so ni kullun dai ƴan Niger su gane, su gane kuma su gane manufofinku, shi ɗaya ne nake son ƴan Niger su gane, ba wani abu ne. Yanzu ke take amsa kuɗinki, kuma kuɗin ga ke san na FPL na ko naki na kuɗinki na da mutane suna daji, ke tafi daji ke kuna kun kai kowa son daɗi ko ku duk inda ba kuɗi ne ake samu ba, babu ku, ba ku shiga ciki, ba ku shiga sai inda aka samu kuɗi. Ke yanzu ke amshe kuɗin FPL, ke tafi France ke kwancin ki, kuma yau wai ke ta za ki tuwa wai kuna taron wai demokradiyya kuke nema. To mu tai zuwa, Allah ya samu gane. Matasan Niger, kamar da kullum nake gaya muku, wallahi waɗanga mutanen gurɓatacci ne. Ku bar bari suna ɓacin ubanninmu da sarakunanmu, ku bar bari suna ɓacin dattawan ƙasashenmu. Wallahi gurɓataccen mutane ne, gurɓataccen mutane hiye hiye wallahi da yadda kuke tsammani, hiye da yadda kuke tsammani. Salamu alaikum.
Maira Jibrin, kina cin uwarki. Maira, iskanci da kika yi wannan tare da Mahmudu Sala. Mahmudu Sala, Allah ya ɗebe mai albarka. Macacin maza, macacin wuri. Kai mace tana arman bature, kuma kana bibiya ta kana cinta. Maira Jibrin, kika yi medicine, kin bani kunya mana da ke medicine. Ki zo bature ƙarami ya miki labari ki sarbo yana kiritikan kasa da akwai uwanki a ciki. Niger akwai uwanki, akwai ubanki, akwai ko sun mutu akwai kannan su. Maira Jibrin, ubanki ya kan tsama mu uwa.
Wato da farko Nigerian akan ba mutum haƙuri ne kafin ya ɗauki hukunci a hannunsa. Amma duk lokacin da mutum ya ɗauki hukunci da ya ga ya fi dacewa, magana ka ba shi haƙuri bai yiwa. Eh, domin saboda ya riga ya gama da abin da zai ma. Ko ka ba shi haƙuri.
Don Allah don Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, kai share ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai.